الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار. كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 12 watan Dhulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara, aya 79 za a tashi, inda Allah ta'ala ke cewa fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Wuya da azaba ya tabbata ga mutanen nan da suke rubuta littafi da hannunsu, a buga wani pamphlet a ce thumma yaquluna hadha min indillah, ai wannan daga Allah yake, kamar yadda Yahudawa kan yi, littafinsu ya watse, saboda haka na suna so su mallaki mutanensu. Duk wani abu da ya dame su sai su rubuto su ce Allah ya ce masu, ina nan a littafi, alhali babu shi. Hakan nan da suka yi na neman girma ne, da yashtaru bihi thamanan qalila, don su sayo ‘yan kuɗi kaɗan ko su musanyo ainihin samanan qalilan bihi, don su samu ‘yan kuɗi kaɗan. Mutum ya bi ya sassoke ayoyi, ya sassoke hadisai, ya bi ta can ya ɓullo ta nan ya hauro ta nan, maganganun malamai duka ya taka, ya ce kaza ya halatta. Amma aiwa mata fatawa ko da aiwa waɗanda suka ɗauko su. Fawailul lahum, bone ya tabbata musu da wahala, mimma katabat aidihim, daga abubuwan da hannuwansu nan suka rubuta. Wa wailul lahum, wuya ta tabbata gare su mimma yaksibuna, daga abun da suke tarawa ta wannan ainihin aklubiddi. Ba su tsaya a nan ba akan rubuta littafi, sai kuma abu na biyu. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wuta ma ba ta ƙona mu sai wasu ‘yan kwanuka ƙididdigaggu, saboda su suna ɗauka jikokin annabawa ne masu tinƙaho da asali. Mu da babana malami ne, a'a mijina malami ne, a'a wana kowane ne kakanmu malami ne. Ilimin kakanku, ibadan kakanku bai shafakka sai in ka tsaya ka yi aiki. Suna cewa su Yahudawa asalin wuta ba za su ƙona su ba sai kwana 40, saboda kwana 40 suka saba wa Annabi Musa. Wannan kwanukan ne da suka saba ɗin nan shine za a kai su ta na kwana 40. Kul, ka ce musu, masha Allah, magana ta yi, attakhastum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna ala Allahi ma la taf'al ta'malu. Naji. Na'am.
Sun ma amince kenan sun yi wasu laifuka da ba Sun amince sun yi laifi na kwana 40.
Eh? Eh, wai iyayensu ne ma suka yi, tunda kaga waɗanda ake magana da su na zamanin Annabi ne. Sai suke cewa saba wannan da suka saba wa Annabi Musa kwana 30 ya ƙara 10 suka zama 40, to waɗannan kwanukan ne za a bi duk a yi musu azaba. Kaga su ba su duba duk laifin da suka yi. In dai wuta ce to ba ta ƙona mu sai wa'incan kwanukan. Daga nan a kawo wasu cikinta. Suna nufin al'umman Annabi Muhammadu.
Saboda haka nan suna wuta ba za ta ƙona su ba sai kwanuka ƙididdigaggu. Kaga wannan ƙarya aka yanka wa Allah. Saka ce wa manzo Allah ka faɗa musu, attakhastum ahadan inda Allah, kuna da alƙawalin haka a wurin Allah? Kenan akwai shi a littafin Allah haka, ko akwai shi a sunnan manzon ku haka ya ba da labari. In kun same shi haka, falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah bai saba alƙawarinsa. To amma babu. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuna gaya wa Allah abin da Allah bai sani ba. Kaga nan ma mutumin da ya zo ice wa ɗalibansa, zan kai ku aljanna, na yanzu ɗaliban da wanda za su zo babu hisabi, ba wata aƙoba, zan kai ku aljanna. Aka yi jungun jungun har ni mai laifi kaza ce, ko da mutum ya aikata duk abin da ya aikata, lamarinsa kawai ya bi abin da na ce, ya yadda da muƙamaina. Ai kaga ya kamata tambaye, shin wannan abu Allah ne ma alƙawari? Ko shin ittakhasta ala Allahi adam bidalika am taqulu ma la ta'lam? Da ya tashi baza ƙarya sai ce ɗazun nan kakana ya faɗa min haka. Tsakaninsa da annabi wajen shekara 1000 da kusan 200. Amma ce ɗazun nan wai ya sadu da annabi ya gaya masa haka. Kaga nan ai tambayoyi barkatai, shin annabi in ya mutu yana dawowa? In mutu ya mutu zai dawo? In ya ce to ya aka yi rikici ya kaure tsakanin yassa da Abubakar halifa akan gado. Ga shi bai daɗe da binne shi ba, bai fito ya raba ba. Ai da sai ya fito ya ce ke Fatima ki haƙura baki da gado, ni na ce kaza. Ko kuma ya fito ya ce wa Abubakar a ka bata gado ba komai. Shuru akai. Amma shi bayan shekara 1200 ya zo ya gaya masa haka. A ina wannan lamari ya naka yake? As'ila min aujihin kenan. To wannan haka nan duk mai yanka ƙarya ce Allah ya ce babu shi a aya, babu shin kayi alƙawari da Allah? Allah baya saba alƙawari, har in kayi alƙawari da shi to zai auku. Ko kuma jara'a ce. To dai sai dai na ƙarshen jara'a ce. Bala tabbas man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata sako, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma zunuban suka kewaye shi. Abu biyu ya aikata kuma sun yi yawa har sun yi kaka gida da shi, ko sun yi katutu, akwai kaka gida, akwai katutu, sun yi katutu zunuban a zuciyarsa. To wannan ainihin abin da zai shiga wuta. In ya yi zunubi haka ainihin abin nan, to kuma in ba sun yi ba, ba su yin katutu. Fa ulaika ashabun nar, wa'annan kan duk masu sabo makoman su wuta. Ku duba irin kashe jama'a da suke, haɗa faɗa da suke, ƙwacewa duniya kuɗi. Su ba ma suna ƙwace duniya ce gaba ɗaya suka shirya ta suke bautar da ita ta kaikaice. Ku tara kuɗi ku miƙa masu, ku yi kaza ku miƙa masu, su ɓullo da wannan tsarin duk kuɗin ku ku tara su koma hannunsu. To duk wanda ya aikata irin wannan laifuka suka kewaye shi, ga kisan kai, ga cuta, ga zalunci, ga sata, ga rashin tausayi, ga rashin imani, wannan mutum ɗin wuta ne, in ji Allah. A haɗa bihi fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. An kuma san shiga ai ma babu fita a cikinta. Wannan tarjama ayi ne na'am. Eh, tunda laifuka suka yi katutuka za ka samu shirka ciki. Laifuka sun yi katutu, kaga ahatat. Ahatat. Shin in Yahuda ne ba sun ce Uzairu dan Allah ba? Shirkoki a lamarin su ai ba adadi.
Suka ce Uzairu dan Allah. Qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. To sannan kuma ga kafirci na farko, me kafirci? Kin abun da Allah ya faɗi a Taurata. To sun ƙi imani da Annabi Muhammad. Kaga sun ƙaryata Taurata. Ai kaga laifi ya tabbata na kafircin a ciki, wannan duk a ciki. Banda wannan na zalunci, banda wancan. Sannan kuma idan laifuka suka taru kaɗan, ƙananan zunubai na iya zama manya. Annabi ya ba da misali, kawo misali mutane ne su sauka a daji, wannan ya kawo ice, wannan ya kawo ice, wannan ya kawo ice, kafin a jima itatuwan nan sun fi ƙarfin abincin da za su yi. Wutar da suka tara za ta iya gasa su har ta saura. To haka. Eh, su ne har yanzu suka riƙe dan mariki. A kaga shi ma bautan gumaka, suna da bautan gumaka a cikin zukatansu. Ai laifukansu ba su da iyaka. Sai dai wanda ka je, illa muminan ciki ba a rasa na kirki a ciki. Muminan ciki kuwa annabi na bayyana suka yi imani da shi. Amma wa'annan gaddama suke, ja ja suke da Annabi Muhammadu. Fito na fito suke yi, sun haɗa masa mugunta. Kuma sannan duk wanda iki abin da annabi ya zo da shi, ai shi ma ya kafirta. Yayi murna an ci annabi da yaƙi, ya kafirta. To su da yake matsorata ne ba su iya faɗa, sai dai su tattaro jama'a a yi faɗa da shi. Su suka haɗa yaƙin Khandaq. Saboda haka nan kaga laifukan su da in ka fara nema amrun la yatasawwaru, abun da yawa. Hum fiha khalidun. Sharhul kalimat. Tashin farko akwai fawailun. Alwailu, ya ce alwailu ƙasa ko nahar. Masdaru amatal arabu fi'ilahu. Asali ne gashi suna ne, amma Larabawa sun kashe fi'ili. Har ba a amfani da shi kwata-kwata. Saboda kawai sai dai a yi amfani da sunan kawai. Ban ji ba? Wani nambobi? To wancan na ayan kenan. Ba mu a ayan kenan wanda suke za a ce musu taurari. To a taurarin abin da yake cewa kafin wancan fi qaulihi ta'ala fawailul lahum, ko na ku lambobi ne. Ya Abdurrashid bai zo ba, shine mai cewa an baro kaza. Fawailul lahum, an gan shi ko ya gan shi? Bai mu bai bashi nan ba irinsa galiba ne tauraro yakan sa a ciki. Ila akhir ay bayanu sababi azabihim. Wannan bayanin dalilin azabansu ne. Wannan wailul lahum wanne ne? Ai a cikin wailunan da yawa. Wancan na ƙarshe kenan. Ko da ke Qur'ani daban-daban ne. Fawailul lahum ba fawailun ne na farko ba, fawailul lahum. Can da cikin aya da aka ce ainihin liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma kasabat aydihim. To wannan fawailul lahum zuwa ƙarshe bayanu sababi azabihim. Ainihin wannan aya bayanin dalilin yi musu azaba. Idan aka yi wa mutum ladabi, ai kaga akwai abin da yi. Ko da za a tambaya da me isa kawai yara ɗazu bulala. Kullum in muna sallah sai su dinga guje-guje. Hatta wani gudu suke in an fara sallan da baya ake yin sa. Sai su jera kamar su biyar haka, sai su dinga gudu da ba rap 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 rap, muna assalamu alaikum sai su watsi. Ba sa mako sallan. Kuma su mutanen masallacin gaba ɗaya kunnen su baya zuwa wurin, hankalin su na cikin masallacin. Shuru. Irin su ne da za a yi kokowa a faɗo wa mutum. Sai dai faɗa dan me za ka faɗo masa, amma ba don kana kokowa a cikin masallaci ba, laifinka da kai kokowa da ka faɗo masa. Amma in ban da wani aka ba ruwan shi. Kun tuno da baya. To dole ai za ka je duk inda aka yi ihu a cikin masallacin nan ko aka yi ƙara, ya kamata ina kunna ka ƙara sai wanda muka yarda da shi.
Yau misalin ana cikin karatun nan wuta ta tsaya, sai suka tashi suka tafi suna kwale-kwalen su, suna cire ba ruwanmu da su. Mun san wannan kwale-kwale yana da ma'ana. To amma kawai yara ne za su yi sahu da baya. Sun hatta nan ne wurin kuma ba za su fara wannan training ɗin gudu da bayan ba sai mun fara sallah. Za ka ji suna takawa tare tare, rap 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 rap. In suka kai kofan wajen inda nake alwala sai su dawo da gudu su sake ɗaukowa daga ƙofa. Haka har mu gama sallah. To duka dakarun masallaci sun shagala, ko da yake alkamalu lillah. Wannan ɗan adam taka ne. Babu laifi. Mu ni da na jin ai ya zama wajibi a dama can aiki na yake. To wannan ce me yasa kai musu bulala ce suna in Allah ya tambayin gobe ke me yasa kai musu ce sai muna sallah su dinga gudu da baya da baya. Mun musu magana sun ki, mun musu magana sun ki, eh zan yi musu bulala. Za su ƙara, ni ma zan ƙara. Bayanu sabai in kai wa mutum azaba dole a faɗi me ya dalili, me isa kai masa kaza. To wannan shine dalilin yi musu wannan azaba, huwa kadhibuhum ala Allah bi kitabati shay'in, da rubuta abu, wa nisbatuhu ila Allah ta'ala, da dangana shi zuwa ga Allah ta'ala, kama huwa akluhum al-haram. Kaga rubuta littafi ma ya ka kafirta su Muhammadu, rubuta su ƙarawa Allah. Allah bai faɗi ba su faɗi ce menene man taqawwala ba man taqawwala ba wa man yaqul alayya lam aqul fal yatabawwa maqadahu minan nari aw kama qala. Kaman wani zai riga ni, duk wanda ya faɗi abin da ban faɗi ba to wannan Allah suka faɗawa. Daga cikin hanyoyin kafirci ainihin yin kafircin yi wa Allah ƙarya. Kafirta ta dalili yi wa Allah ƙarya ko ƙaryata Allah. A cikin asbabun ka ƙirga abubuwan nau'ukan kafirci. Me ba wannan cikin ka ɗauko littafin tauhidi anwa'ul kufri. A'a. Magana in ka jero su kaga farko ai kufurul ibai. Sai wanne? Ba aya nake nema ba. Yadda aka yi karatun ba a riƙe ba. Na raƙamul awwal dai kufurul ibai. Sai kufurul takzibi. Kamar yana magana ce to ya aka yi wayannan mutane za su dawwama a wuta sun yi shirka ne, ai ko su suka yi shirka. Cikin abun da suka yi akwai kufurul takzibi. Na samu kaya nawa. Allah daman da shi. To daga nan sai dai ba zan iya kawo su ba guda biyar, wajen guda biyar ne. Nawa da nake nema ya fito. Zan yi gaba. To saboda haka nan sun rubuta littafi sun jingina Allah, kaga ai sun yi ƙarya, sun yi ƙarya. Kama huwa akalhumul haram, kaman kuma cin haram. Akalhumus suhutu alladhi kasabuhu bil kitabi bil kitabati al batila, wanda suka tattara haram ɗin nan ta rubutun ƙarya wanda babu shi su rubuta. Eh, sun yi wa Allah tunda sun ƙaryata, sai dai su suna da wani tawili. Kaga ai abin da suke cewa su suna gudun shabbaha Allah. Nan ne kaga ba kiri-kiri suka yi ba, suna cewa in ka ce Allah da siffa ka jikin tashi, wanda ya ce Allah jiki ne kafiri ne. Amma sun yi tawili, sun yi kuskure. Sai na biyu bi aidihim, ita kuma ina take a ciki? Yaktubuna alkitaba bi aidi. Aya na nawa ne? Har yanzu ayan farko ne? An tun farko ainihin yaktubuna alkitaba bi aidihim. To kalman bi aidihim ga ta can a ciki. To wannan bi aidihim huwa nahu nazartuhu bi ainayya. Kaga na kalle shi da idon dunana, kaga da sababin idona na gan shi. Wa qultuhu bi lisani, Ta'kidan la ghair. Wa qultu an ya wadatar. Ta waƙa ce bi lisani. Yaktubuna alkitaba ba ya wadatar ba. Sai aka akkada bi aidihim. Ai dama da hannu ake rubutawa. Nau'in ta'kidi ne. Kaman ainihin nazartuhu bi ainayya. Nazartuhu kafa. Wa qultuhu bi lisani. Hadha ta'kidun la ghaira. Ƙarfafa ne kawai, babu wani abu. To shikenan, an gama wa'annan na ayoyi. Yanzu sai a tafi na kalmomi ku. Fawailun. Alwailu masdarun. Tushen magana ne, suna ne asali. Amatal arabu fi'lahu. Bai da fi'ili yanzu. Haka ake aiki da shi. Ya zama jiki kuma haka. Wa mu'annithuhu alwailatu. Ana matanta shi a ce alwailatu. Kamar yadda ya zama alwailu namiji, alwailatu. Wal jam'u alwailatu. Wa i'rabuhu, wajen yi masa wasali, in ufrida, idan aka ware alwailu irin wannan. Walam yudaf, to wannan i'rabin sa arraf'u bil ibtida'i. Sai masa rufu'a saboda mubtada ne. Wa khabaruhu al majrur bi harfil jarri. Kaga yasa aka ce lil ladina. Fawailun ka jar wal majruru muta'alliqun bi hadha al mubtada. Wa in udifa, in aka jingina shi ila damirin, zuwa wakilin suna, nasabahu nahu wailaka. Kagan jingina shi da ma abun na kaf. La tafa'al kaza. Wa in udifa ila zahirin, in an jingina shi zuwa ga sarari, raf'ul ibtida'i nahu wa za a masa rufu'a da farawan shi ma. Rufi'a raf'ul bil ibtida'i na kuma aka rubuta masu sabo sabo. Sabon bugu. Eh? To rufu'a ne na farawa. Nahau wailu ummihi. Mas'iru harbi can larabcin annabin nan. Alhadith. Shikenan ya wadatar da mu. Nan sai mu koma asali. Ah. Wailu kai to zagi ne, kaman gargaɗi ne. Wailu ummihi in wannan ya same shi a gida. Idza adrakahu fulanun fil baiti ala tarahu ihmarra ainihi. Wailu ummihi idza adrakahu. Ai kaga ba uwa ce za ta ɗanɗana ba. Yace to ba shi ba, uwar shi ma ta sha kashi. To haka. Nan can inda muke kalimatun ko tuqalu liman waqa fi halaka. Wannan kalma ce alwailu ake faɗinta ga wanda ya faɗa halaka au azab. Alkitaba ina nan a ciki. Ma yaktubuhu ulama ul Yahudi, abin da malaman yahudu ke rubuta shi. Min abatili, na ƙarairayi, wa yansibunahu ila Allah ta'ala. Liyatawassalu bihi, don su yi amfani da shi, ila agaradin da niyya, don wasu bukatunsu na ƙasƙanci, min mata'id duniyar qalil. Kaga a rubuta fatawa wanda abun nan ba haka yake ba, ya tsaya tsayin daka saboda ɗauko shi aka yi. Yana son ya sauƙaƙawa mata ko ya sauƙaƙawa attajirai ko ya sauƙaƙawa hukumomi. Gwamnati ta faɗi kaza, ta koma ta zauna, ƙarshe ba ta da dalili, malamai su koma wannan ƙirƙiro nashi, wancan ƙirƙiro nashi, wannan ƙirƙiro nashi, ce ikon Allah. Min indillah, akwai wannan a farko, shi ma da ayan farko ne ko? Min indillah. Min indillah ay yansibuna ma katabuhu, suna dangana abin da suka rubuta shi ɗin nan bi aidihim ila taurati.
Bi wasfiha, da sunanta da sifarta kitabullah wa wahayuhu ila Musa alaihi salatu wassalam. At-tauratu yana da naharu. Min al-ma'lumi, daga abun da yake sananne akan Taurata, yau duniyar da ake ciki ba Taurata. Taurata da ke cikin hannunsu ba ta, tsince-tsince suka tara. Wani abun Taurata, wani abun tatsuniyoyinsu. Saboda asalin Taurata an ɗauke ta, an ƙone ta. Sai aka samu wannan ya tuno abin da ya haddace, wancan ya tuno abin da ya haddace, ko kuma wani guda ɗaya tuttuno abin da ya tuttuno ya tara ya rubuta ce ga Taurata. Amma asalin Taurata ba ta. Tarihi ya tabbatar har wurin Yahudu sun san ba ta, tunda ba abu ne da aka yi a ɓoye ba, abu ne da aka yi shi a duniya. Yau ba dama ma ka ce za ka kafa hujja da Taurata, ka kafa hujja da ra'ayoyin mutum. Min al-ma'lumi anna at-taurata qad ukhidhat min al-yahud. An ƙwace ta daga hannun Yahudu fi hamalati Buktu Nasar, a harin Buktu Nasar al-Babili. Wa fi hamlati al-qa'id ar-romani, kuma sannan abun ya sha abin haka nan wani dakarin Romawa, tunda Yahudu suna faɗa da Romawa. Romawa su ne Turawa. Romawa su ne ‘ya'yan Isu, Isu ɗan Ishaqa. Wannan ko su Yahudawa ‘ya'ya ne na Yaƙubu, Yaƙubu ɗan Ishaqa. Sai da kanan wancan ɗakin su haka suka kaza wannan ɗakin, don haka nan wannan akwai saɓani a tsakaninsu mai tsanani. Don Yahudawa sun fi kowa ƙin Kiristanci. Bayyanan musulunci ne ya dinga narka addinai, ana komawa bin Allah, duk inda aka je sai a koma a bin Allah. Sai suka nemi Kiristoci suka ba su haƙuri. Kun ga abin da muka faɗi saɓani ne, asalin mu ɗaya, menene ɗin mu ɗaya, a haɗu ga maƙiyin gaske. Wancan faɗa da ake duka da suke shine suka yi ittifaƙin yaƙan musulunci tare. Amma rubuce-rubuce da Yahuda suke, ai baka kamanta a Maryam ana cewa, ko da yake tana nan gaban mu, su Yahudu suna cewa Annabi Isa ɗan zina ne. Ya za ka shirya da mutumin da yake barka mazinaciya? Ko mu ba mu shirya da su tun sun ɓata Annabi. To saboda haka nan akwai maganganu akan irin abin da suke faɗi akan Annabi Isa masu muni. Don haka Romawa da suka same su, su ma sun lankana musu darasi. Su ma kuma sun ƙone littafin wanda aka tara ɗin zai yi na daga ba, shi ma aka sake ƙone shi, sannan wani wanda ya sake riƙewa ya sake tara ɗan abin da ya tara. Da haka Taurata yanzu ba ta. Wanda abin da ke cikin na yanzu da ake cewa tsohon alkawari, tsohon wani tsince-tsince ne. Inda maganan Allah kaɗan ne, surki ne da maganganunsu suka tara. Dan a duniya gabaki ɗaya babu wani littafi da Allah ya tsare sai Alƙur'ani. Shi ne ba abun da ya taɓa shi. Tun farko dama mahaddatansa ga sunan barkatai a zamanin Annabi. Kansa wani lokaci in ya ɓata aya kan ce, ya wani kana ji na baka tada ni ba? Ya ce to ai ban sani ba ko an yi canje. Ya ce in an yi canje ai zan gaya maka. Saboda haka nan sai a zo abun nan Ƙur'ani ne kaɗai a haddace. Lokacin da ma masu hangen nesa suka ga ana kashe mahaddata, mahaddata na yaƙi na fitan hankali, ba su san tsoro ba. Sai aka ce kan Ƙur'ani ya ƙare. Ina alaramawa ne ya mutu, ina alaramawa ne ya mutu, aka ce kai banda ina rubuce, sai aka ce a sake bi a yi masa rubutu na gwamnati. Akwai ɗaiɗaiku duka suna da kayansu a rubuce. Ina akwai hannun waye Zaidu, akwai hannun Abdullahi dan Mas'udu, akwai hannun waye da dama suna da Qur'ani a rubuce. Aka ce to a kawo su a tara a yi musu rubutu na gwamnati ta inda zai zama guda ɗaya. Sai aka haɗu aka rubuta. Saboda haka nan amma Taurata ba ta, Buktu Nasar ya ɗauke ta ya ƙone da wannan kuma me yake da suna alƙa'idin Romani. Eh.
Bayan da aka kore wannan Taurata nan, bayan da aka kore Taurata, ba sai Injila ba.
Eh? Eh. Eh, Injila aina Annabi Isa ne. Mu kuma muna magana kan Annabi Musa kawai.
Kuma
Injilan wanne? Eh, in muka dawo kanta wannan kanta mun zo kan magana Annabi Isa, ita ai ita tafi muni. Tunda ba a ma rubuta ba shekaru da tafiyansa sannan aka tsinta aka rubuta. To amma na Taurata ɗungurungum aka yi mata. Su ma ce me isa kaga akan ce Injila Matta, Injila me yake da suna Marcus, Injila Yohanna. Kaga rubutu ne daban-daban. Injila Barnaba. Wa fi da Roma. Walidha saboda wannan ne za a aktharuha, mafi yawan Taurata ta bata. Wazida fiha wa nuqisa, an yi daɗe-daɗe a ciki an rage minha. Bihaythu ma asbahat salihatan li hidayatil bashariyya, don haka ta waye gari ba za ta iya shiryatar da mutane ba tunda ta samu na ƙasa. Ba ta iya shirye tunda maganganun ɗan adam ya shiga ciki. Wa min huna asbaha ulama'uhum, nan ne malaman su suka wayi gari yaktubuna al-kalimat, sai su zauna su rubuta kalmomi, wa yansibunaha ila taurati allati hiya kitabullahi fil asli, wa yas'umuna su ɗauka annama katabuhu huwa min kalamillahi. Don haka aka ce wailul lahum. To shikenan sai mu koma inda muka taso ku aya ta 80. Kalman ayyaman ma'aduda, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. To ayyaman ma'dudat, ha? Me na tsallake? Oh, yaksibuna ko sai na ɗauka na kai shi ƙarshe, ashe na bar kalma ɗaya. Yaksibun. Alkasabu yakunu fil khairi. Kasabu na iya kasance na alheri. Laha ma kasabat. Wa huwa huna fi sharri. Yana iya zama na sharri, a nan na sharri ne. Kamar da ake cewa alaiha maktasabat fi sharri. Fa yakunu min babi tahakkumi ainihin bihim. Ga babin yi musu gatse ne. Ainihin babin yi musu gatse ne. To sai kalman waccan ɗin. Ayyaman ma'duda 40 yawman, kwana 40 za a musu azaba. Wa hadha min kadhibihim aidan. Kaga sun yi wa addini wannan kansa ya karyata su, ya kafirta su. Wa tadlilihim, da batarwa da suka dinga yi lil awami ga jahilan cikin su minhum. Liyasrifuhum, don su kautar da su anil Islami. 40 akwai dan uku. Zakara Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala fi sababi nuzuli qawlihi ta'ala, dalilin saukar da ayan nan wanda Allah ya faɗi, ainihin qawluhu ta'ala wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wannan magana lan tamassana an-naru, anna Ikrama qala, Ikrama yana ba mu labari, tabi'i ne, yake cewa khasamatil yahu Rasulallah. Yahudawa ne suka zo suka dinga sa'in sa da manzon Allah. Ya faɗi su faɗi. Faƙalu lan nadkhula an-nara. Ai mu Abul Qasim ba za mu shiga wuta ba. Imma za mu shiga illa 40 laila. Wa sayakhlufuna fiha akharuna, sai wasu su zo su kofe mu. Su waye za su kofe su? Ya nuna Muhammadan wa ashabahu. Muhammadu da sahabbansa. Musulmai kenan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadihi ala ru'usihim. Annabi sai nuni da hannunsa zuwa kawunansu, kamar misali a ce kace kai ne ka miƙa hannunka. Yake cewa bal antum khaliduna mukhalladuna la yakhlifukum fiha ahad. Ku ne masu dawwama waɗanda ake dawwamar da su, idai ba ku musulunta ba, la yakhlifannakum fiha ahadun, ba wani mahaluki da zai kofe ku.
Fa anzalallahu, bayan annabi ya faɗa musu haka, suna sa'in sa akan haka, fa anzalallahu azza wa jalla wa qalu lan tamassana an-nar. Al-aya. To sai mu koma inda muka taso ko daga nan sai mai attakhastum inda Allahi ahadan. Alhamzatu lil istifham al inkari. Yanzu kun yi haka, ma'ana ba ku yi ba kenan. Tambaya ce da nuna abun da suka yi ba su da dalili. Wal adu bi ma'ana al wa'd al mu'akkad. Alƙawalin da aka ƙarfafa shi imma da rantsuwa ko da abun da ake ƙarfafa alƙawali. Kuna da wannan alƙawalin da Allah? Abin da ba shi kun yi haka da Allah, wuta ba za ta ƙona ku ba? To babu. Ainihin sai aya ta 81, sai kalman sayyi'a, sayyi'atan. Hadhihi sayyi'atul kufri. Wannan sayyi'a ta kafirci ce, wal kadhibi ala Allah ta'ala. Ina Muhammadu man kwaga ce wannan sayyi'a ainihin sayyi'a ce ta kafirci, tunda cikin kalmomin su abubuwan da suka mai da su kafirai da yawa, amma ala ra'siha wal kadhibu ala Allah, da yawa Allah ƙarya. Wa ahatat bihi ko ainihin wa hada bi al ihatatu bi shay'i, kewayewa da abu, ai al iltifafu, abu ya zagaye bihi, wad daurani alaihi, ya kewaye shi ba inda zai sutale. Shi ma akwai naharu. Bayyana hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya faɗi yadda laifi kan kewaye mutum, bi qawlihi fi riwayati Ahmad rahimahullahu, faqala iyyakum wa muhaqqaratudh dhunubi. Jama'a, ku kiyaye ƙananan laifuka, ku daina raina laifuka kuna aikata shi da sunan laifi ne ƙarami. Fa innahunna yajtami'na, sukan tattaru ala rajuli hatta yuhlikannahu, har su halaka shi. To can inda za mu koma khati'atan ku ko khati'a, khati'atuhu. Al khati'atu wahidatul khataya, wa hiya dhunubu, wa hiya dhunubu amma, sune laifuka gaba ɗaya. Duk wani laifi da kafirci da wanda bai kai ka da menene, hatta ƙaramin laifi khati'a ne. Ainihin abin me suke da suna laifuka ne ga mamu. Al-khuludu shine al-baqa'u da'im alladhi la tahawula ma'ahu wa la irtihala. Babu tashi daga inda ake aje inda ba ta, kuma ita azaba ba za ta tafi ba. Mutum ba zai bar wurin azabar ba, kuma azabar ba za ta bar wurin ba, nan za a dawwama a ciki. Ma'anar kalam, na'am. At-taura a injili ne wannan, injila ce. Eh.
Wai tun ta farkon da suke zuwa su na
A shekaru akai daban-daban ne, wannan ya rubuta tashi, wancan ma ya rubuta tashi, wancan ma yake kai ana rubuta littafin Isa, ni ma ganawa. Shine aka tarkata, ba a haɗa shi a zamanin Annabi Isa ba, babu shi a haɗe, illa abun da ɗalibai suka tuna suka tattara. Ko dan ya tashi kai ka ce yadda ake furojin ita ake tattara maganganun Annabi, sai ce ga Taurat, ga Injil, wancan shi ma ya rubuta ya ce ga kaza, wannan ma ka san ko ya rubuta za a ce nashi, amma ko Qur'ani an ce nawa yi na Allah aka ce. Qur'ani shi na Allah ne, ba mai shi. Littafi ne ba za ka ga mai shi ba, littafin Allah ne. Ma'anar ayati, saƙonnin da ke cikin wa'innan ayoyi bayan jin ma'anonin kalmomin ciki, ya tawa'adu rabbu tabaraka wa ta'ala bil azabil alimi ula'ika al-mudallilina min al-yahudi alladhina yuharrifuna kalam Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala na gargaɗi da azaba mai wuya, mai raɗaɗi. Ula'ikal mudallilina, su wa'annan mutane masu ɓatar da jama'a ta hanyar rubuce-rubuce.
Min al-yahudi allazina yuharrifuna kalam Allah, masu juye maganan Allah. Wa yaktubuna umuran, su rubuta al'amura min al-batili na ƙarerai, wa yansibunaha ila Allah ta'ala. Waliyatawassalu, kuma suna yin haka da wannan abin da suka yi ila agharadin dunyawiyyati safilatin, zuwa ga abun duniya kaskantacce wanda duka bai wuce nan ƙasa ba in ma ya samu. Wa yunkiru alaihim, Allah ya nuna fushinsa a kansu, tabajjuhahum alfariga, cika bakinsu da suka dinga yi na banza, bi annahum la yu'azzabuna bin nar. Sun yadda sun yi laifi amma ba za a musu azaba da wuta ba, mahama kanat dhunubuhum, duk inda laifinsu ya kai su ba za a yi musu azaba ba, su ‘yan gata ne. Madamu ala millatil Yahudi, har dai suna nan kan kudurin Yahudawa, illa 40 yawman, in ma za a yi bai wuce kwana 40, thumma yakhrujuna. To ka san kuwa jahili ji falala. To in ya riƙe ba mai raba shi da wannan aqidan. Kuma can baya an yi magana la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Asalin saƙon da ke cikin littafin ba su san shi ba. Ta bakin wani yake cewa to ai ga su an ce suna da fasaha, sun ƙwace ilimin duniya, sun ƙwace malam, su ne ajhalu wa abaladu. Ibn al-Qayyim ke cewa kabilun duniya kabba mai dolancin Yahudawa. Yace ga hujja, ka ɗauko igasa. Kalma kaza a Taurata sun fassara ta da kaza, kuma ga abu da take nufi. Kalma kaza a Taurata shehin su wane, shehin su wane ya fassara ta da kaza, kuma kuskure ne. Kalma kaza a wuri kaza, in ka duba littafin kaza sun fassara ta da kaza, sun fassara ta da kaza. Ai duk mutumin da ya saba wa Allah, Allah kan maishe shi dolo. Illa ya alamuna zahiran min alhayati dunya. Shi ma wayo gare su kawai, kuɗi suke amfani da shi. Ƙere-ƙere da ake ƙerawa ba banu Isra'ilin suka ƙera ba. A'a, suna dai da kuɗi, in ka zama hasike a ko ina kake sai su ɗauko ka ka ƙera a ce tafi. Sai wani ɗan gyare-gyare ya ce shi ya ƙera. Ka zo su ɗauko baƙi daga inda yake yayi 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 abubuwa, in ya gama ce tafi, duk shirme ma ka yi. In gwada kuɗin ka kawai. An sa su canza masa fasali, su gyara nan, su gyara nan, su mokaɗa, su kantara, su lotsa. Ya ce to ga mai kyan. Ɗalibai sun yi damal-damal sun ƙare ba su iya komai ba, amma Farfesa ya zo ya yi abu. Da ka wannan ƙiran Farfesa wane ne, ƙiran Mr. wane ne, ƙiran Mr. wane ne, sai ya ɗauka su suke, amma fasaha ta duniya musharaka kai. Larabawa sun yi, baƙaƙe sun kawo, Chinawa sun kawo, su wane ne sun kawo, Turawan sun kawo, su ma Yahudawan sun kawo, amma haɗuwa aka yi a ci gaban duniya. Duk ƙasar da ta dage a yau tana iya ƙwace shi, sai dai amma fa sai ta yi da gaske. Yadda ka san a ce maka ka tashi ka zama mai kuɗi a tsakanin attajiri, ai ka san da wuya ko? Alhaji Gabi. A ce ma kana son kafin kai min tambaya, a ce ma a yau kana son ka zama mai kuɗi a tsakiyar tsofaffin masu kuɗi. Za ka ga abubuwa da yawa, sai dai wanda ya san hakan, wanda ya taso ko menene za ga za a haɗa baki da kaza a karya ka, za a haɗa baki da kaza a karya ka, za a haɗa baki da kaza. To ko da ka tashi yanzu kana maganan ilimi, na farko dai dole ka ɓoye, na biyu kuma Allah ya baka jama'a. In Allah ya baka jama'a, ana na ana na za ka kai martaban da ba za ka karyo ba. Na'am, ina jin ka. Eh. Eh.
Wa'annan Yahudawan nan kan su jami'o'i yaro mai ilimi
Eh. Yawwa. Da hasikanci.
za su ba shi aiki kafin su cika wasu ƙarfi shekaru zuwa 18 hanyoyin da suke ganin za su taka ƙasar su.
To.
Su yi amfani da kai su za su iya taka ƙasar ka ko da son ka ko ba son ka.
Eh, ba galiban ma rashin sani.
Sannan kuma yanzu ka ga wani lokaci za a yi kuɗi bai ɗaya na nan a yammacin Afirka.
Sai suka fi faɗa don sun san cewa su za su tambaye su kuma za su.
In an yi za su sha wahala. A zuga wannan, a zuga wannan. To, kuma mutane ka rasa, sai da Allah zai kawo ranar da za a gane. Ran da Allah ya kawo sai ga an fahimta. Da su haka muguntan mutanen nan sai wanda ya san su. Tunda wata muguntan in ka ce musu mugaye, sai dai ta kallon ka kawai ana dariya. Ta bakin wani, ina yau ina karatun gazol fikiri, duk inda ya gafari sai ce ga mutumin ka can, ga mutum kai ka daina cewa mutumina mai haɗa da shi. Ce ga mutanen ka, ga mutanen ka. Ce a'a. Misali ana magana mugayen ciki ne wanda suka abun nan. Dai attajir to haka ina ga ma'aikaci ba. Ma'aikaci ma ka taso daga baya ka tadda tsofaffin nan ka ce za ka bi ta kansu ka culla. Sai kai da gaske. Sai dai rabo. Wani lokaci kuma a yi rashin sa'a kai kuma ba ladabi. So kuma su ce da wa aka haɗa su ba da kai ba. Su karya su yi mai kuma wani wurin duk ladabinka, musamman ɓangaren masu fuloti wannan, in za ka saya sai sun yi dalilin da za a ƙwace fulotin ko su bakka sai ka saya tukuna. Wani ta so ce nashi ne, ga takardu yana da su irin naka, ku dinga kafsa shari'a. Shi kasuwancin na ci gaba, kai ku dama ɗan kaɗan ne ka tsaya a nan har ka kai lokacin da ko an baka fulotin ba zai ma amfani ba. Ka sayo kaya su turo a cakki. Kai ma kana giggiwa ka je waje ka sayo kaya, da izinin wa ka je, da ƙarƙashin wacce ƙungiyar ka je, a cafke shi a hanya, ai ta walle walle, wani ka rasa, wani ai biyu babu. Ka haɗa kai da gwiwa ka dawo ka zauna. Ba wanda ya hana maka zuwa wani, Allah bai kaddara ba kuma ta hanyar waɗannan mugaye sai ka san ittikazul asbab yadda za ka yi maganin wannan. Tunda yadda Allah ya ba su basira, kai ma Allah ya baka basira. Dole a koma a yi ta tunani ya za a fito wa kaza. Amma ka fito yau a cikin waɗannan mutane ka ɗaga sama. Kai ko almajiri in ka fito a haka to za a san yadda za a dankofe ka, a makala ma wannan, a makala maka wancan. Sai dai Allah. Saboda haka nan thumma yakhrujuna wa ja'izun an yatimma hadha law kana hunaka ahadun. Yace zai yiwu in sun yi haka da Allah. Cewar kwana 40 za su yi su fita, zai yiwu in sun yi haka da Allah, amma ai ba su yi ba. An yatimma hadha, wannan abu ya kammala, law kana hunaka ahadun, inda suna da wani alƙawali daga Allah ta'ala. Qata'ahu lahum, da ya yanke shi gare su bihi. Walakin aina al-ahad, ina alƙawalin? Babu. To kun ga kuwa jama'a su ku zo ku musulunta ku bi Annabi Muhammadu kawai. Shine kaɗai mafita. Mutanen nan naku, malaman nan naku, iyayen gidan nan naku, halaka ku suke yi. Innama huwa al-iddi'a'ul kadhibu, da'awa ce ta ƙarya faqat. Kamar dai wancan wanda ke cewa zai kai mutum aljanna ɗin nan, ce mallan ƙarya yake yi. Ba mai kai ka aljanna sai da yadda Allah. Ko Annabi Muhammadu koya ma yake ga yadda za ka bi Allah ya kai ka aljanna. Yakan yi ceto amma da izinin Allah. Allah ne zai ga ka dace sai ya bashi ya cece ka. Ceto gaba ɗaya na hannun Allah. Thumma yuqarriru al-alimul Hakim. Sannan masani mai hikima ya zartar da subhanahu wa ta'ala hukumahu fi masiril insani, makomar ɗan adam musamman kafiri, ainihin bidukhuli nari awil jannati. Za a nan za a koma a zauna na dindindin makoma ta dalili imma shiga wuta wa imma aljanna. Gida dai guda biyu ne mazauni. Zalikal hukumul qa'im, wannan hukunci ne tsayayye alal adali war rahmati, bisa adalci da rahama. Adalci wanda isaba in Allah ya kai shi wuta yayi adalci. Tunda abun da ya kamata kenan, wanda ya laifi a hukunta shi da abun da ya aikata. Rahama, ainihin bawa zai shiga aljanna wahi da rahama. Wanda ya tsaya ya bi Allah iyakacin abun da yake iyawa, to Allah zai kai shi aljanna amma da rahama. Ibadarsa ba ta iya cancantar da shi aljanna, amma yakan cancanci samun rahama. Yakan cancanci samun kyauta. To Allah sai ya haɗa kayansa ya ƙara kuma da kyautar da za a bashi.
Nan sahabbai suna ce ya hakkai ma ya annabi, ya ce amni ba zan shiga raham aljanna ba sai da rahamar Allah. Amma wanda ya tafi wuta adalci Allah ya masa, abin da yayi ne aka yi masa. Wa rahmati alba'idu an ta'assur bil ansabi. Wannan shiga aljanna da adalci hukunci zartaccen nan nesa yake da nasaba ko daraja. Ma'ana aljanna ba ta da alaka da nasaba. Ba za a duba zuriya kaza a kai ta aljanna ba, ba a duba zuriya. Nasaba. Don kana ainihin babanka malami ba za ka tafi aljanna ba saboda shi. Ɗa ya tsaya ya bautan Allah, uba ba za ka tafi aljanna ba, sai dai ɗa kan ceci uba, uban ma kan ceci ɗa, saboda duk sun samu aljanna. Ɗa ya samu aljanna, uba ya samu aljanna. To shikenan idan aljanna uban ƙarama ce, ɗan zai yi za a yi ta wasu ya ce to ɗauko babanka kusa da kai. Sai a bashi babban aljanna, a canza masa gidan da ya cancanta zuwa ga wancan gidan kuma wanda ya fi wannan. Haka ɗa ma kan kace, uba ma kan kasance haka, kan karɓi ɗa. Amma haka mutum bai yi aiki ba, ha. Annabi ya kulle wannan, ya gaya wa Fatima, ya gaya wa babbansa, ya gaya wa gwaggwansa, ya tara jama'an duniya, ya ce Larabawa ku fanshi kanku, kar ku ɗauka ni ba Larabe ne za ku je aljanna saboda ni. Ƙuraishawa na kusa da ni a ƙabila, ku tsaya ku fanshi kanku daga Allah, kada ku yi zaton zan kare ku. Gidanmu Hashimawa, Hashimawa, kar ku ɗauka zan kai ku aljanna saboda ku Hashimawa ne. Kowa ya tashi aiki. Kai ta bakin Bahaushe kankat. Ina Fatima yata, ki tsaya ki bautata wa Allah, ban iya karɓan ki a nan Allah. Ina babba wato Abbas, ainihin ban iya karɓan ka a nan Allah. Ina goggo Safiya, ban karɓan ki a nan Allah. Saboda haka nan in aka hura ƙaho fala an saba. Kawai sai da ce matar mace kar ta ɗauka ainihin mijinta zai kai ta aljanna, tsaya ki bautata wa Allah, ki duba abin da Allah ya ɗora miki sai ki tafi. Don da dama matan malamai yanga suke a yau. Yadda take matar malam sai a ce ita ma malama ce. Wato demokuraɗiyya ne ya shigo. Idan sarki to matarsa ma sarauniya ce. Ran da ya sauka su sauka tare. Ce wannan demokuraɗiyya ka ce su addini. Mace sai ta yi karatu da zama mai karatu ce, amma kawai matan malam sai dinga ce malama ta yaushe ta zama malaman? Ba don taka banza ne. Wanda ya tsaya yi karatu, sawa'un matan malam, mutum matarsa na yin karatu, shi bai karatu da ta yi ba, zai iya yi wa miji zai yi karatun da mata ba ta yi ba, zai yi yan yi sa a haɗa. Tunda ba mun yi wata baiwa Allah ba, fatawa na fita da sunanta da sunan babanta. Fatawan haɗe gwiwa ake da ta yi aure, ya zan fatawa tana fitar da mutum uku, babanta da ita da mijinta. Haka ake haɗuwa sake fatawan gaba ɗaya. Group ɗin ake haka ake fitar da fatawan, ana samun haka. Amma ɗan malami ya ƙi karatu, to shi kenan sai ya ce sunansa ɗan malam, ka ƙi haɗin malam. Rago da wutsiyar kare. Haka ‘yar malam ta bauɗe, ta ɓace, ta yi menene, shi kenan ta ɓata daga gida. Matan malam ta saba, ba za ta shiga aljanna ba. Tana nan a matsayinta. Wannan aljanna samun adalci da samun rahama, wannan ya tsaya nesa yake daga dangantaka, ba dangantaka a ciki. Wa man batta bihi abaluhu lam yusri lahu nasabuhu. Duk wanda aikin sai mai da shi baya. To shikenan babanka Farfesa, kai ma sai dinga ce maka Farfesa? Sai dai bogi. Akwai farfesan ƙarya. Don haka nan a gashi wannan abu dai a fili yake a duniya, to lahira ma haka ne. Don haka kowa ya jajirce yi aiki. Tasar bil ansabi wal ahsabi ko daraja. A ce kana da martaba kaza, ba magana martabarka. Fa yaqulu bala laysa al-amru kama tad'una. Ba yadda kuke ɗauka ne ba, ɗan malam, ‘yar malam, Ko ɗan shehu, ya shehu, ƙanwar shehu, wuyayen shehu, baban shehi zai je aljanna. Duk ma yadda ka ɗauke shi ba haka ne ba, dole aiki ka tsaya ka gagije. Yanzu ba gani ba, mafi yawancin can sama za ka kalla. Duk wanda suke zama da malami iyakacin su zo su zauna su ce sun zauna gaban malam sun sha karatu. Haka suke tashi a iska. Idan malami zai je anguwa su taka masa baya. Su ruga su hau motoci. Suna ganin suna hidima wa addini. Ya je ya gama da abu da ke su biyo shi radada a dawo gida. A ran da ya mutu masu bin nan nashi radada da ce to yanzu malam ya mutu, bismillah. To nan za ka to ai to ai to ai mu dama ba karatu muke ba, to ai mu to ai to ai to ai. Amma a lokacin nan ba ka ganin malam sai da su. Shi wallahi masu irin wani abin nan kuna ɓata kanku lokaci. In za ku tsaya ku yi karatu irin na malami, ku yi aiki irin na malami, za ku iya yin aiki a wurinsa, kuna iya tafiya wani wurin ma ku kafa kayan ku ku taimaki addinin musulunci. Amma a ce kai ne na kusa da malam amma ba ka karatu, wallahi ka taɓi. Ka rayu a banza, ka ɓata wa rayuwanka a gaban malami da kake. Haisa idan kana malami kuma ka kiyaye kana da ɗalibin da ke maka ɗa'a, ka aike shi nan, ka aike shi nan. Na sha gaya muku, na gaya muku a keɓe, na gaya muku a cikin jama'a. Idan yaro ina da zafin nama sai a je makaranta a ce ina wani, a ja aiki kaza da shi, wallahi kun cutar da shi. Ba zai yiwu ba ɗalibi na cikin makaranta ka aike shi. Ko ana cikin karatu ka ce ina wane, sayo bin ruwa. To in je ya sayo maka ruwa, karatun da aka yi za ka cusa masa shi, za ka samu lada, la ka cuce shi. Ballantana ka ce a'a yana zaune ina karatu kai ka kira shi ka sa shi aiki. Ko zo ka taya ni aiki kaza. Dole ka kiyayi haka yake free baya komai, to wannan daban. Amma yana cikin karatu yana makaranta ka sa shi ya fasa zuwa makaranta saboda aikinka, wallahi ka cuce shi. Kai ko zaune suke suna nazari, dole kai mura'atin hakkinsa. Suna zaune suna nazari, baka ce wani zo ka je kai min kaza, a'a, sai wani in ka gama ka zo. In ma za ka sa shi abin ya zama haka dole, in ka gama ka zo na neman ka inda lokaci, in kuma ba ku gama ba, ba komai, ka nemi wani. Amma ba za ka zauna a ce maka a aji ka aiki ɗalibi zo ɗauko min kaza, to wa zai masa karatun? Ɗalibin nan kuɗi ya biya kamar yadda kowa ya biya. Ɗalibin nan yadda baban shi ya kawo shi ne yana neman karatu, ya za a dinga aikin shi? Kuma iyaye sukan kawo complaint, don akwai wanda suke da ‘ya'ya masu ɗa'a masu daɗin aiki. To kaga dole na hattara. Ce to ni yanzu abin da ke damuna zai cire ɗana daga makaranta, shi ake ta aiki. Komai ya taso ina wane, komai ya taso ina wane. Shi kuma karatu zo yi. Karatun nan da e kuma ba za ka zauna ce zauna maka ka zo ƙarfe kaza zuwa lokaci kaza, karatun da aka yi maka maka shi daban kai kaɗai. Ko da ba haka ne, ƙwaƙwalwa da ya samu a cikin jama'a ba kamar yadda ka yi masa karatu kai kaɗai ba. Ba ɗaya suke ba, tunda a cikin jama'a akwai competition, wannan na ce kaza, wannan na ce ya gane, wannan na ce ya gane, wancan bai gane ba. Yanzu ba ku gani ko shafi nan da ake tambaya kai wani ina wurin, dole gobe ka yi nazari yadda na yi wa wasu ran nan. Daga zan kai shiru ba kai nazari ba, to shi kenan. Sai ce maka ina ake. Irin maganar nan ta gabata a wuri kaza, ina take, mun dakata da karatu. Sai ake cewa bil imtihani yukramul mar'u aw yuhanu. Idan ka zauna a gaban karatu dole ka cire girman kai, yadda kowa ke so ya fita kai ma kai ƙoƙari ka fita. Eh, ba a sanin mutum dole sai inda aka yi ma tambaya ka ba da amsa, nan ne kake da karamci. Amma ba haka ba hoto ne kai. Hoto ne kai. Da haka laysa al'amru kama tad'una wa innama hiya al-khataya wal hasanat. A lahira hukuncin da za a yi kurakurai ake kallo ko kyawawa. Mai kurakurai ga sakamakonsa, mai kyawawa ga sakamakonsa tare da rahama.
Faman kasaba sayyi'atan, wanda ya aikata mummuna, wa ahatat bihi khati'atu, kurakuransa suka zagaye shi. Fa khabbathat nafsahu, wannan laifuka zunubai nashi suka ɓata ransa, suka damalmala ransa. Sai kad menene kada khaba man dassaha. Ya zama ran ta turbuɗe. Walawwasatha, munanan ayyuka suka damalmala ran. Fa hadha la yula'amu, wannan bai dace wa la yula'amu khubusu nafsihi, mune ran nan nasa bata dace da koina ba illa nara. Saboda lalacewa zuciyarsa. Kada khaba man dassaha bidhunubi wal khataya. Akwai naharori guda biyu. Na farko dai ahatat bihi. Dalla hadha ala anna al mu'allaqa, abunda aka rataya ala shartaini la yatimmu bi aqallihima. Bai cika da ɗayansu. Don ainihin ya aikata mummuna, kuma munana sun yi yawa sun kewaye shi. Wa huwa ka qawlihi, kaman inda aka ce ne lillazi qala lahu qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Sai annabi ya ce masa qul amantu billahi thumma istaqim. Kaga sai an cika su. Don a yi istiqama kafin imani, sai an yi imani tukuna, dole sai an haɗa sharuɗan nan guda biyu. Hadithun hasanun zakarahu Nawawi fil arba'ina. Wannan lamba ta gaba qira'a ne khati'atuhu. Qara'a Nafi'u khati'atuhu bil jam'i wa qara'a Hafsu khati'atuhu bil ifradi. Da kashiya. Na'am. Ai ma fahimta. ها؟ على المعلق بشرطين لا بد أن يتم لا واحد منهما. إذا علق شيء بشيئين لا بد أن يتم، لأنه علق خسرانه بشيئين. عمل خطيئة ثم هذه الخطيئة أحاطته، إذا جمعت لابد أن يهلك هذا، يخبص نفسه حسب أعماله. أما لو عمل لو أساء ولم تحط به سيئاته لا يدخل النار أو لا يدوم في النار. الكلام واضح إن شاء الله. نرجع إلى الأصل. لا يلائم خبث نفسه إلا النار. ومن آمن كاغا كنا وندي إيماني بمعنى الإيمان وعمل صالحا فزكى بالإيمان، كاغا ياي البركة دليل إيمان نن والعمل الصالح نفسه فزكى نفسه كينان، كاغا يا gyara kansa ya wanke ransa. Dama ana qad aflaha man zakkaha bil imani wal amal salih biha tuzakka nafs wa tahharaha, ya tsarkake ta. Fa innahu la yula'imu ainihin taharata ruhihi, ainihin ba abin da zai dace da tsarkin ransa wa zakati nafsihi illa aljanna daran na'imi, sai aljanna gidan ni'ima. Wancan sai wuta gidan azaba, wannan sai aljanna gidan ni'ima. Wanda ya shiga wuta ya shiga da adalci ne, laifi yayi. Wanda ya shiga aljanna ya shiga ne ta dalilin kyautar Allah, cancantan kyautan Allah isa aka yi masa. Amma alhasabu, amma kaga daraja da nasaba, kayar ma ka huta. Wani bawan Allah aka ce masa ka sai da gidanku na gado, ya ce kai da Allah yanzu ba maganan gado. Yanzu musulmi ne ko mai imani ne, akramkum inda Allah ya taqaku. Da a jahiliya ana tinƙaho da gidan gado, gidan kaza, asalin su kaza ne. Amma yanzu ba wani abu sai aina da aka zuba masa kuɗin gidan kaka sai ya karɓi kuɗin, shi je aikin addini da kayan shi. Amma alhasabu, amma kaga daraja, wan nasabu wal iddi'a'ati da alkadhiba da da'awoyi na ƙarya irin na Yahudawan can, fala ta'thira laha albatta. To wannan shine saƙon da ke cikin wayannan ayoyi. Kusan dai mas'aloli ne guda biyu, su ci da addini da kuma da'awan asali, da'awan mutum ya dinga tinƙaho da asalinsa. Min hidayatil ayati, Na ɗaya dai at-tahdhiru shadidu min al-fatawa min al-fatawi al-batila allati tuharrimu ma ahalla Allah aw tuhallilu ma harrama liyutawassala biha sahibuha ila gharadin dunyawiyyin kamalin aw hazawatin ladai dhi sultan. To wannan don dama al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Gargaɗi mai tsanani daga fatawa ta ƙarya. Allati tuharrimu ma ahallallah, mai haramta abunda Allah ya halatta shi. Aw tuhallilu, ko ta halattar da ma harrama, abunda Allah ya haramta. Mai yin fatawan ya san ƙarya ike, liyatawassala biha, don ya samu isowa ta wannan fatawa ta ya sahibuha ila garadin dunyawiyyi, zuwa wata buƙata tashi ta duniya. Wannan abun ba shi ba dalilin sai tashi kakaro masa dalilai. Wannan abun an hana, ainihin ga nassi an hana, ya shiga ya fita ya zagayo ya haramta ya halatta abun nan. Kamar samun dukiya aw hadhawatil ladai dhis sultani, ko samun shiga a gwamnati. Gwamnati ta ɓaro abu ta ce kaza kaza ga doka ta sa, wani miƙe ce ai dama gaskiya ne, ai wannan abun da aka sa musulunci ne, yau ai dama musulunci ne kaza, ka ji fatawoyi ma anzalallahu biha min sultani. Abu kuma ya zo ya ƙare ya tashi a ƙarya ya tashi a iska. To yanzu me za ka ce? Dole kowa ya yi shiru.
Akan wanda ya irin wannan akan kuskure, kamar malamai da ya yi akan kuskure, ba da bayani irin wannan.
Na'am. Eh. Ida ina iya dawowa ya janye ya kuskure, ai wanda ya kuskure yana ma da lada biyu. Amma wanda i da gangan shi ya san abun nan ba haka yake ba. Illa ya shiga ne ya yi bambaminsa iya dan irin abun da za a bashi. Don a dinga taro da shi, a dinga kiran shi, a dinga harka da shi. Za akwai shi wanda amma wanda kuskure ya yi, ya iya ijtihadinsa a saninsa, sai aka waye gari kuskure ne, sai zo ya gaya mutane na yi kuskure. Gaskiya na gaya muku kaza, na gaya muku kuma ba haka ne ba. Duk malami na da wannan. Na biyu, ibtalul intifa'i bin nasabi, ba ta amfani da nasaba a lahira a ko ina ma. Kullum abin da ke ai ma masu iya maga suka ce laysa alfata man yaqulu kana abi walakin alfata man yaqulu ha ana. Ba mutum wanda zai ce babana kaza ne. Wannan yake ce masa izami, kashi mai bin kashi, kashi ya bushe can ƙarƙashin ƙasa ya zama ya yi fari, kai kana tin ƙaho da kashi. Kai ne za ka zama ba za a ce da mu Hausawa kaza ne ta ɓace mana, mu yi shiru kawai mu dawo da matsayin mu. Musulmai ga matsayinsu ga kaza ɗinsu, to yanzu ta jagwale mana, mu koma ƙasa kawai mun shiru. Mu nemi me ya haɗa mu, me ya ja mana haka, me ya ja mana haka, mu gyaggyara kayan mu a tsakanin mu, za mu tsinci kanmu mun koma inda muke kuma sai mun haura ma. Wal intisabu, da nasabtuwa, danganuwa. Wa taqriru, da tabbatar da anna sa'adatal insani, rabautan mutum, ka shaqaihi, kamar rashin sa ne, samun sa kamar rashin sa ne. Dukkan su maradduhuma fi sa'adati ila al-imani wal amal salih. In dai rabauta ne, to makomansa masamarsa imani, aiki na gari. Wa fi shiqawa, matsala kuwa shiga matsatsi, ila shirki wal ma'asi. Sabo da shirka shi kan jefa mutane inda suke shiga. Shi kan kawo rashin zaman lafiya, shi kan janyo abin da ke janyowa. Na uku na ƙarshe, ainihin at-tanbihu ila khatar dhunub, faɗakarwa akan hatsarin zunubai. Ibn al-Qayyim da ya fara lisafta hatsarin zunubai ya kawo misali sama da 40. Illa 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 na zunubai, illa na zunubai. Kaga inda aka wa'annan ne dinga tattarowa, dinga tattarowa, dinga tattaro duk anda suke tara su a littafi guda ɗaya. Imma aljawabul kafi wa imma a'malul qulub wa imma dai wani littafi mai kama da ka ko a nuniyarsa.
Ya tattara illolin zunubai. Zunubi na haifar da kaza, zunubi na kawo kaza, zunubi na toshe basira, zunubi na kawo saɓani, zunubi na kawo kaza, zunubi na haifar da ƙin juna, zunubi na sa ƙin addini, zunubi, zunubi, zunubi. To don haka ya ce nan fa kusa ne ila khatarin zunubi. Zunuban nan saghiriha wa kabiriha, ƙananan su da manya, wa ila al'amali ala takfiriha, da zuwa ga aikin da za a kankare su bi taubatin nasuhi kenan. Sai kuma aksir wal amal salih. In qabala an tahuta bin nafsi, tun kafin su kewaye rai, don duk wanda zunubinsa a hatsar bihi, to fa ya idawo da wahala. Fatahjibuha, ta kare shi ainihin wannan zurban din ani taubati wal iyadhu billahi ta'ala. To nan za a hakura ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.